A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan masu kallo ba su manta ba, a shirinmu da ya wuce muna yin magana ne akan sada zumunci, wanda muka kawo aya Alkur'ani wanda Allah Ta'ala yake cewa, yake tabbatar mana da cewa lallai sada zumunci wajibi ne akan mu, saboda Allah Ta'ala ma ya yi magana akan shi wannan sada zumunci ne. Sannan kuma muna kawo ruwaya ne a inda muka tsaya, muna kawo wata ruwaya ne wadda wani mutum ne wanda ya je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda yake tambaye shi, yake faɗa mashi cewa shi yan uwan shi sun yanke mashi, sun ƙyale shi, suna zagin shi da sauransu, suna mashi abubuwa. To inda yake tambaya Annabi cewa shin ya ƙyale wa'innan mutane din? Sai Annabi menene ya bashi amsa? Annabi yake ce mashi a'a, idan ya ƙyale wa'innan mutane din, to Allah Ta'ala shi ma zai ƙyale shi. Wa'innan mutane din da suke mashi wannan abun shine aka ce to ya je wajen su ya sada zumunci a kansu. Kamar yadda muka kawo ita wannan kissa din kenan, za mu iya cewa wadda shi wannan mutum ɗin ya je wajen Annabi yake tambaye shi, yake faɗa mashi akan cewa ‘yan uwan shi sun ƙyale shi, sun yanke mashi, suna zagin shi, sannan suna cutar da shi, abu suna yi mashi irin wa'annan abubuwan. To shine sai shi wannan mutum ɗin yake tambaya Annabi cewa shin ya ƙyale su? To sai Annabi ya ce mashi menene? Ya ce idan ka ƙyale su, to Allah Ta'ala zai ƙyale ku gaba ɗaya. Kenan idan ya ƙyale su, baya sada zumunci tsakanin su, ba wani zumunci, ya daina sada zumunci tsakanin su, to Allah Ta'ala shi ma zai ƙyale shi. To sai ya ci gaba da cewa shine yake tambaya, ya ce to ya zai yi, tunda yanzu an faɗa mashi cewa to idan ya yi abu kaza to ga hukunci. To shine yake tambaya, to shi yanzu ya zai yi? To shine Allah yake ce mashi menene, Annabi yake ce mashi menene? Yake cewa ka je wajen waɗannan waɗanda suka yanke maka ɗin nan, suka ƙyale ka ɗin nan, suke zagin ka ɗin nan, ka je ka sada zumunci a gurinsu. Wanda na san mun yi magana akan cewa mun kawo abubuwa da dama akan cewa lallai za in muka duba muka gani a yanzu yanayin yadda muke wannan rayuwa ɗin, sada zumuncin mu to ya sha bamban da yanayin yadda Allah Ta'ala ya ce mu sada wannan zumunci ɗin. Inda na san mun kawo misalsalai da yawa, inda muka kawo misalin masu kuɗi, waɗanda idan mutum yana da kuɗi sai ga ai shi baya da buƙatar ya je wajen wani ɗan uwan shi domin ya je ya sada zumunci, sai dai shi a zo gurin shi, saboda menene? Shi yanzu ya tara abin duniya, yana da abu. To shi kuma wannan bawan Allah tun da shi talaka ne, to shi ne zai dinga ɗawainiya, ko da a ce kau dattijo ne ya manyanta. To na san mun kawo wannan misali ɗin, wanda kuma saɓanin shi wannan zumunci ɗin da Allah Ta'ala ya ce mu ga abin da muke yi, Allah Ta'ala ga abin da ya ce mu, wasu kuma ga abin da suke yi su daban, ba wanda Allah Ta'ala ya ce a yi ba ne ba ake yi. To na san mun yi magana akan wannan. To sai a nan guraren ne muka tsaya inda muke karanto ita wannan ruwaya ɗin, to sai lokaci ya halin shi. To sai shi wannan mutum ne ɗin lokacin da Annabi yake ce mashi ka je wajen waɗannan mutanen da suka yanke maka ɗin nan, to ka je wajen su ka sada wannan zumunci ɗin. Sai ya ci gaba da cewa ƙala tasilu man qata'aka. To shine yake cewa ka je ka sada zumunci ga waɗanda suka yanke maka ɗin, wa tu'ti man haramaka, sannan ka ba mu waɗanda suka hana ka. A nan guraren wace irin hanawa ne ake mana magana a kan shi? Shin menene suka ma hana shi daga farko? A nan guraren na san masu kallo za su dinga kawo mu kansu wa'innan tunanin na kaɗan, to menene aka hana shi? Sada zumuncin ne aka hana shi, ko menene aka hana shi? To shine dai za mu iya cewa kamar menene, idan mutum ya je wajen wani ya je ya sada zumunci, kamar yadda muka magana a baya cewa wasu za mu gani rufe ma gida ake yi, wani kuma ma idan ya magana kwata-kwata ba a ansa mishi, saboda mene? Saboda kwata-kwata ba a son a yi hulɗa da shi. Wani kuma za mu gani menene, idan ya je neman wani abu, taimako ne ya je nema wajen wani ɗan uwan shi, saboda menene? Me yasa ya je neman wannan taimako ɗin a wajen shi? Saboda shi yana tunanin ai ya fi ƙarfin wannan abun a wajen wannan mutum ɗin, ya fi ƙarfin wannan abun, shi yasa ya je wajen shi neman wannan taimako ɗin. To kai kuma da aka je wajen ka neman taimako, sai ka zo kai menene? Sai ka zo kai mishi rashin mutunci, ka hana shi wannan abu.
To shine aka ce duk ranar da wannan mutum ɗin ya samu shi ma wata wadata ko ya samu wani abu, to ka je ka ba wannan wanda ya hana ka ɗan, to ka je ka ba shi. Kuɗi ne ya hana ka, wani kaya ne kake buƙata, wani abu ne kake son ya yi maka, ya ƙi yi maka, to kai idan ka samu kai mashi. Me yasa ake cewa lokacin da mutum yake son ya yi kyauta abu, in mutum yana son ya yi kyauta, kana son ka ba wani ɗan uwanka wani abu, ka ga wannan bawan Allah ɗin baya da shi, aka ce ka ɗauki abin da ka fi so ka ɗauka ka ba shi. To mu yanzu haka muke yi? Ba haka muke yi ba. Yawanci sai abu ya tsufa, mun gama amfani da shi kwata-kwata, mun ga ba ma da buƙatar shi, to sai mu ce to yanzu tunda ba mu da buƙatar shi, mun ga wane mabuƙaci ne, bari mu ɗauka mu bashi. Sai mu ɗauki wannan abu ɗin mu bashi. To ba haka ake buƙata ba. Ana buƙatar cewa menene? Idan ka je in duk abin da kake da shi ka taimaka ma ɗan uwanka. Sannan idan shi ya zo neman taimako a gurinka, ka taimaka mashi. Saboda za mu gani wasu ma har jin daɗi suke yi, suna farin ciki da alfahari. Wani mutum ne wanda baya da abu ya zo wajen shi ya ce don Allah ya taimaka mashi da abu kaza. Ko da a ce shawara ce mutum ya zo nema a gurinka, saboda ita ma ai nema ne. Mutum zai zo ne ya zauna ya ce ina neman shawararka, abu kaza, abu kaza da kaza ya bullo mani, ina son ka bani menene shawararka akan abun nan, ka gaya min menene zan yi, ni bani da mafita, na zo neman mafita a gurinka. Kakka ce to zaka bashi shawara wadda ba mai kyau ba. Ka ce to tunda dai ai kawai ba son shi nake yi ba, kuma sannan bani son ma mu hulɗa da shi, shi kuma ya zo ya nace mani, sai ka bashi shawarar banza. Shi kuma gani yake yi tunda yanayin yanda ya ɗauke ka ɗan uwan shi, ya zo gurinka, ya zo ka bashi wannan shawara ɗin, to gani yake wannan shawara ɗin da ka bashi daidai ce. Shi kuma sai ya je ya amfani da wannan abu. To kun ga kenan mun yi abin da bai dace ba. Dan mutum baya son mutum, bai kamata a ce menene mutum ya zo neman abu a gurin shi ba ya hana shi. Ko kuma mutum ya zo neman shawara ka ba shi shawarar banza. A'a, ba haka ake yi ba. Sai mu ɗauki wannan shawara ɗin, sai mu ba shi shawara mai kyau, ya je ya amfani da ita. Duk abin da ya zo neman gurin mu, sai mu yi ƙoƙari mu ba shi, mu taimaka mashi. Idan muka taimaka mashi, mu ma gaba ƙila wani zai iya taimaka mana. Ko kuma ranar da ba mu da abu, shi ya zo yanzu ya kasance shi kuma yana da shi. To kun ga kenan zai taimaka mana. To sai kasance lokacin da ya je nema ɗin ka hana shi, to shi kuma zai dinga ƙoƙari duk ranar da Allah ya bashi. Duk ranar da Allah ya bashi, to zai ɗauka sai ya je ya baka. Kana nema, ko da ka a ce wannan abu ɗin shi kaɗai ne gare ka, shi kaɗai ne shi wannan mutum ne ɗin kai gare shi, to zai iya ɗaukar wannan abin ya je ya bashi. Saboda menene? Saboda shi yanayin yanda yake ji a jikin shi, a cikin jinin jikin shi, cewa kai ɗan uwan shi ne. Duk abin da ya same ka kuma ya same shi. Abin da yake so zai so maka, abin da yake ƙi zai ƙi maka, saɓanin kai kuma yanda ka ɗauke shi. To wannan kenan abin da ita wannan ruwaya ɗin ta ci gaba da magana akan shi kenan. Aka ce wa ta'afu amman zalamaka, ka gafarta ma wanda ya zalunce ka. Kamar yanda idan muka yi laifi, muka yi saɓon Allah ta'ala, muka saɓa ma Allah, muke roƙon Allah ta'ala akan cewa menene, cewa Allah ya yafe mana, ya gafarta mana kurakuran da muka yi, kuma Allah ta'ala duk girman laifin da muka yi, Allah ta'ala ya yafe mana. To kai ma haka ake so ka yi. Duk wanda ya maka wani abu, shi abin nan da ya maka zalunci ne mai wanda kwata-kwata bai dace ya maka ba ne, ko babban zalunci ne maka ko ƙaramin zalunci ne maka, me ake so? Sai ka yafe mashi. Kada mu ce wai za mu riƙe mutum a zuciya cewa ai tun da ya yi min abu kaza ba zan yafe mashi ba. Da ba a yafiya, mu ma Allah ta'ala ba zai yafe mana ba. Kuma mu wane irin laifi ne ba mu yi ma Allah ta'ala? Ba irin laifin da ba mu yi mashi. Wani laifin ma idan muka yi ba ma mu san cewa laifi ba ne ba, ba mu san mun yi ba.
Amma me da mun zauna mun ɗaga hannu mun roƙi Allah ta'ala, Allah yana yafe mana shi. To kai wane ne wanda idan aka yi maka laifi ko idan aka yi miki laifi ki ce ke ba za ki yafe ba ko kai ba za ka yafe ba, saboda an ɓata maka rai, an ci maka mutunci, an yi maka abu kaza, an zage ni, an yi ma abu kaza. Me yasa to ba za mu yafe ba? Mu riƙe mutum a zuciya. Kada wai mutum wai ya zo ya ce to a zo wai a ga misali a ce ga wanda ka yi mashi laifi ɗin ya zo yana neman yafiyarka, yana dan Allah ka yafe mani, yanzu na gano kure na, na gano kuskure na akan cewa lallai wannan abin da ne maka ba daidai ba ne ba, ina roƙon afuwarka ka yafe mani, ba zan ƙara ba. A baki a zahiri kenan zaka iya cewa to na yafe maka, amma a cikin zuciyarka menene? Baka yafe mashi ba, kana nan da mutum a cikin zuciyarka. Da ka gan shi sai ka riƙa, a dai zahiri zaka ɗan riƙa kawai dai yar fara'a dai za a riƙa ma mutum, amma me a cikin zuciya ba haka ba ne ba. Saboda me? Saboda ka ɗauke shi ka riƙe shi a zuciyarka. Alhalin shi ya zo ya gano cewa wannan abin da ya maka kuskure ne, ya zo ya duka yana yafi, yana neman afuwarka, yana neman yafiya a gare ka. To kai wane ne kawai da ba za ka yafe mashi ba, haka ya zauna ka riƙe shi? To me ya kamata? Kamata ya ce duk wanda ya mana abu, duk wanda ya mana abu, ya musguna mana, ya ɓata mana, kai ko da a ce bai ma zo ya nemi yafiya a gare mu ba, sai mu yafe mashi. Haka ya kamata. Sai mu menene? Sai mu zauna sai mu yafe mashi. Saboda wannan yafiyar da za mu yi mashi tana da matuƙar muhimmanci. Mu ma wani lokacin za mu iya ma wani wani abu wanda idan muka yi ma wannan wani abu, mu ma muna son wata rana ya yafe mana. Ba ma wai mu kai ta wai ga wani ba. Misali yanzu muna yin saɓo, mun kasance masu saɓon Allah ta'ala, muna ta yi. Shin muna son ya kasance Allah ta'ala ya yafe mana abun nan, mu je mu roƙi Allah ta'ala gafara, Allah ta'ala ya yafe mana? Muna buƙata, muna so. To kun ga kenan ba mu son haka. To me zai sa mu ma kuma abin da ba mu so, tunda ba mu son mu je mu roƙi alfarma wajen Allah ta'ala cewa Allah ya yafe mana, Allah ya ƙi yafe mana, ba mu son wannan. To me yasa kuma mu za mu zauna har wani ya zo neman afuwa a gurin mu kuma mu ce ba za mu yafe mashi ba? Saboda idan muka duba muka gani, za mu gani rayuwar nan duka guda nawa take. Wannan rayuwar duniyan nan da muke ciki guda nawa take? Idan muka duba yanzu za mu gani, shin mutanen da da tun can muke tare da su, yanzu muna nan tare da su? Ƙawayenmu, abokan zamanmu, iyayenmu, kakanninmu, ƙannenmu, yayyenmu, yanzu muna tare da su? Wasu sun rasu, wasu ba su duniya ɗin. Sai da in labari ya tashi a riƙa cewa Allah ya ji ƙanwanci lokacin da tana nan ko kuma lokacin da yana nan. To kun ga kenan ya kamata a ce mu zamanto masu yafiya. Idan mutum ya mana abu sai mu yafe mashi. Mu ma ta wannan hanyar ne idan muka yi ma Allah ta'ala laifi, Allah ta'ala zai yafe mana, zai karɓi tubanmu. Saboda lallai akwai haɗari ga mutanen da suke riƙon mutum a zuciya ba su yafe mashi. Babban haɗarin kuma shine menene? A lokacin da aka zo ɗaukar ran mutum. Saboda mun riga mun sani cewa ɗaukar rai kowane da yanayin yadda Allah ta'ala yake jarabtar shi da zara rai yayin mutuwa. Za mu gani wani kawai ya kwanta bacci ne, wani kuma yana cikin sallah ne ya yi sujuda, shi kenan an ɗauke ran shi, masu sauƙi kenan. Wani kuma menene? Wani za mu gani he ya yi sati, wani ma fin sati yana ihu a cikin gida, yana shure-shure, yana bige-bige, saboda an zo za a zara ran shi, wannan ran nashi na jikin shi. To kun ga kenan kowa da yanayin yanda. To yawanci ana wannan kamar yanda akwai wasu ruwayoyin da suka yi magana akan cewa yawancin mutanen da za mu gani cewa suna wannan shure-shure ɗin, to lallai akwai abin da suka yi ma wani wanda shi kuma wannan ɗin bai yafe masa ba. Sun tafi da haƙƙin shi. Sun mashi laifi, Bai yafe masa ba, ba su yafe mashi ba, ko bai je ya nemi gafara ba cewa akan cewa su yafe mashi wannan laifi din. Su kuma sun riga sun riƙe shi, sun ce tunda har yi mana abu kaza ba mu yafe mashi ba. To su ne za mu gani sun mutanen da za mu gani irin sun ɗauki wannan lokaci ɗin suna wannan shure-shure ɗin na mutuwa. Sai mutum ya yi sati, sati 2 yana cikin azaba ta fitar rai. Wani kuma kawai menene, numfashi kawai mutum zai ɗan ja kaɗan, shi kenan, tafiya kenan. Kowane da yanayin da Allah ta'ala yake ɗaukar ran shi. To mu muna so lokacin da Allah ta'ala ya zo ɗaukar ranmu mu kasance masu wannan shure-shure ɗin, mu kasance waɗanda he mun yi sati, mun yi kwana da kwanaki kafin ranmu ya fita. To idan ba mu son haka, menene zai sa mu zauna muna riƙe mutum a zuciya? Menene zai sa lokacin da muka yi ma wani laifi ba mu je muka nemi gafarar shi ba, ko kuma ya zo ya nemi gafarar mu mu yafe mashi? Mu ma muke yi ma Allah ta'ala laifi. Ku duba ku gani girman laifuffuka. Mutumin da ke shan giya, mutumin da ke caca, mutumin da ke yin zina, wa iyazu billah. Duk wa'innan abubuwa ɗin ya daɗe yana aikatawa. Kawai sai daga baya sai ya zo ya yi nadama. Ya zo ya gano cewa lallai wannan abubuwa ɗin da yake yi ba abu ba ne ba mafi mai alkhairi. Wannan abin da yake yi ba zai kai shi ko ina ba. Wannan abin da yake yi ba zai tseratar da shi ba. Ba abin da zai gani, ba zai ga alkhairi akan wannan abun ba. Wannan abin da yake yi ba zai sa ya shiga aljanna ba. To me zai sa a wannan lokaci ɗin da muke yin wa'innan abubuwa ɗin, to sai menene in mutum ya zo ya wannan ladama ɗin, ya zo ya roƙi Allah ta'ala, Allah ta'ala yake yafe mashi. Mu duba mu gani girman laifin zina, mu duba mu gani girman laifin shan giya, duk wa'innan abubuwa ɗin nan mu duba mu gani, kashe mutum, girman laifinsu. Amma menene mu ɗaga hannu mu roƙi Allah ta'ala, Allah ya yafe mana. To amma mu ƙila bai fi wasu 'yan abubuwa ne ma kawai dai na rayuwa haka da zai kasance wani zai zo ya yi mana, ko ya gaya mana magana da ta ɓata mana rai, ko kuma misali a ce ya je ya gulman mu wani waje, mu ji wannan labari ɗin, ai wane ya je guri kaza ya ce abu kaza, ya ce kaza, abu kaza, ko wance ta je guri kaza ta ce abu kaza, ta ce abu kaza a kanki, ce lalle ma wance wata kan duk yanda muke da ita, ko kuma lalle ma wane wata kan duk yanda muke da shi zai je wannan abu, to ban yaye mashi ba, ba kuma zan taɓa yafe mashi ba, wa iyazu billah. Sai mu kawo wannan kalma ɗin mu amfani da ita. To sai ya zo in muka gan shi kawai wani irin kallo, shi kawai shi bai ma ya riga ya ma manta, kila ya riga ya yi wannan abu, ko kuma daga baya zai gani cewa kila akan abin da aka yi magana ɗin, ko kuma akan wani hali ne da aka ce ai mutum yana da shi, alhalin mutum baya da wannan hali ɗin, aka danganta shi da wannan hali ɗin da yake da, aka ce mutum yana da wannan hali. To sai ka zo ka fahimta cewa lallai wannan halin da aka ce wannan mutum ɗin yana da shi ba haka ba ne ba. To sai ka zo ka nemi wance, dan Allah wallahi lokacin nan an ce man ai kaza kaza, to shi yasa na je na ce abu kaza, na ce abu kaza a gurinki saboda halinki. To ni kuma yanzu sai na lura cewa ba haka ba ne ba. To kin ga na yi gulmarki, ko kuma ka ga na yi gulmarka, da Allah ka yafe mani, ba zan ƙara ba. Kai kuma ka ji haushi, lallai ma wata kan ni zaka je kai magana ta, ko kuma ni zaki je ki magana ta a guri kaza, to ba zan yafe ba. Shikenan. Ku duba ku gani waɗannan laifin da ta yi, kuma sannan mutum ya zo ya ma nemi gafara, ya zo ya nemi afuwa, har ma yake gaya maka cewa ga abin da ya yi. Har yake zuwa yana faɗa ai ga abin da na ce, ga abin da na ce, amma da Allah ka yafe mana. To me zai sa ba za mu yafe mashi ba, tunda har Allah ta'ala yana yafe mana? To lallai ya kamata a ce mu zamanto masu yafiya, kamar yadda wannan ruwaya ɗin take magana. Duk wannan maganganun da muke yi, annabi ne yake faɗa ma wannan mutune ɗin cewa ya kasance ya zama mai yafewa. Azzalumi ne ya zo ya zalunce ka, ya zo ya zalunce ka, haƙƙinka ne ya ƙwace maka ko kuma wani abu, ka yafe mashi.
Idan muka yafe mashi, to mu ma duk ranar da muka yi ma Allah wani abu muka ɗaga hannu, Allah ta'ala ya ansa gafarar mu ya yafe mana. To sai ita wannan ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa fa innaka idza fa'alta fa'alta dhalika. To idan kau kai wannan, ka yi menene, idan ya kasance ka yafe mashi ɗin duk wa'innan abubuwa ɗin da muka karanta, ka je ka sada zumunci ɗin ga wanda ya yanke maka ɗin, ka ɗauki abu ka bashi idan ya hana ka, sannan kuma menene, sannan ka yafe mashi. To idan duk ka haɗa wa'innan abubuwa ɗin nan, lallai za ka samu taimako daga Allah a kansu. Kina Allah ta'ala zai taimaka maka duk wa'innan abu in sun kasance suna yi maka wa'in duk abubuwan da suka yi maka ɗin nan, to sai ka dawo ka zo ka ci gaba da bin su, kai masa abu kaza, yi masu wannan, yi masu wannan, to Allah ta'ala zai ɗaura ka a kansu. Shine menene, za su dawo su ma sai su zo su yi menene, sai su zo su ma su sassako daga shi wannan abin da suka kullace kaɗan da shi. To kun ga kenan Allah ta'ala kenan bai ban mutum ba. A kowane lokaci Allah ta'ala yana tare da shi, saboda idan ka dinga bibiyan mutum, kada mu ce yau in mun je an mana, gobe mun je to ba za mu ƙara komawa ba. A'a, ka ci gaba da komawa kamar yadda muka yi magana. Duk wa'annan abubuwa ɗin ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi. Wata rana nasara tana nan tafe. Kina Allah ta'ala zai taimaka maka, za ka samu nasara a kansu. Su ma har su zo menene, har su zo su gane hanya, su gane lallai cewa lallai wannan abubuwa ɗin da suka yi maka ba daidai ba ne ba a shi, kai kuma gashi baka yi zuciya ba. To kada ka gwada musu dama, ai mutum ba zai gwada cewa ya yi zuciya akan abun ba. Saboda menene? Saboda wannan hanya ɗin da yake bi ta farki ne na Allah ta'ala, umarni ne na Allah ta'ala yake bi. To kun ga kenan duk mai bin umarnin Allah ta'ala ba zai kasance mai yin fushi ba, kuma ba zai kasance mai gajiyawa ba ne ba. Ko da aka ce kau shekaru nawa, shekara nawa mutum ya ɗauka, ya yi shekara 5, 6, 7, 8, 9, 10, a ce mutum yana din iya ta bibiyar su, yau ya je, gobe ya je, yau in ya je wulaƙancin yau daban na gobe daban, jibi ma in ya je haka za a yi ta mishi. To kada mutum ya gaji kwata-kwata, bai kamata a ce mutum ya gaji ba, sai mutum ya ci gaba da yi. To in mutum ya ci gaba da wannan abin, to Allah ta'ala shi kuma sai ya taimaka mashi, Allah ta'ala zai taimake shi. Kada wa mutum ya ce to yau ya yi, yau ai an ce Allah zai taimaka mani, yau ya yi, gobe ya yi, jibi ya yi, to ai shi kenan, tunda dai sun ƙiya kuma an ce Allah zai taimaka mani kuma gashi har yanzu shiru. A'a, an ce kai ta tayi, kai ta tayi, kai ta tayi, kullun ka je, kullun ka je, kullun ka je, kullun ka yi. Wata rana za su sassauko. Yau in ka je an rihe maka ƙofa, gobe to jibi za a buɗe maka ƙofa ka shiga, har a kawo maka ruwa mai sanyi ka sha. To kun ga kenan menene, sada zumunci ba ƙaramin abu ba ne ba. Sada zumunci abu ne wanda ya kasance wajibi ne ga mu. Wajibinmu ne mu sada zumunci. Wajibinmu ne mu sada zumunci. Mu taimaka ma 'yan uwanmu su taimaka mana. Ba mai jin kanmu, ba mu hitar da sirrin 'yan uwanmu, su ma ba su hitar da namu. Sai mu zauna mu taru mu ruwa mu junanmu asiri. Idan muka yi wannan, to Allah ta'ala ba zai ƙyale mu ba, kuma Allah ta'ala a dukkan al'amuranmu Allah zai taimake mu. To 'yan uwana, sakamakon lokaci yayi, a nan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai Allah ya sake haɗa mu.